أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، سيدنا وشفيئنا ونبينا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الأليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan wannan, masu kallon mu da kuma sauraron mu a wannan tasha, muna yi muku gaisuwa ta 'yan aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi wa kowa fatan alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare ku daga dukkan wani abin ƙi. Allah ya sanya albarka cikin gidajenku, ya sanya albarka a cikin rayuwarku. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare ku, ya tsare ‘ya'yanku da zuriyarku daga dukkanin wani abin ƙi. Idan dai ba a manta ba, a darasinmu da ya gabata, mun fara fasali da ke yin bayani game da sharuɗa na limanci. Amma ba mu kammala wannan fasalin ba sai lokaci ya cin mana, wanda mun ajiye darasin namu ne akan safha na 112, wanda yau insha Allah ta'ala za mu tashi daga inda malamin yake cewa wa kazalikal ajizu. Hakanan kuma ga wanda yake da larura, yake da matsala, ba zai iya tabbatar da ko yin an ahkamin salati game da hukunce-hukunce na sallah ba, game da abin da ya shafi irin su niyya, irin su ruku'i, irin su sujuda da dai makamantansu. To shi ma wannan mutumin fala tasihu imamatuhu ila limislihi. Limancinsa, a gabatar da shi ya zamanto limami ga al'umma, baya halatta sai dai ga misalansa, wa'inda su ma ba za su iya ba game da yin wa'innan hukunce-hukuncen. Sannan kuma malam ya ce waqtulifa, an yi saɓani, hal tasihhu imamatu man lam yumayyiz bayna ad-dadi wadh-dha. Malamai sun yi saɓani, shin limancin mutumin da bai iya bambance tsakanin daɗi da za'i a cikin karatu na Fatiha, mutum ne in ya zo baya iya tantancewa tsakanin ba da za, yaya hukuncinsa yake? Sannan kuma wa imamatul lahini, da kuma limancin wanda yake ɓata karatu. Yanzu misali, mutumin da yanzu yana karanta suran Fatiha, ya ce maka alu hamdu, ma'ana yi wa wannan lamun ɗin rufu'a, ko kuma yi wa tawun rufu'a wajen an amta, a madadin ya ce an amta sai ya ce an amtu ko al'amta, da yi wa wannan nunun ɗin nan lamun. To gaskiya irin wa'annan baya halatta a gabatar da su ga limanci. Amma ga wanda yake yi wa ba'un misali fataha ko rufu'a, wannan ba a ɗaukansa a matsayin ɓata karatu. Misali, mutum ya ce alhamdulillahi rabbal alamin ko rabbul alamin, ba a ɗaukan wannan a matsayin ɓata karatu. To amma ga mutumin da zai zo ya ce maka al'amta ko an amtu, duka waɗannan ɓata karatu ne.
Domin ma a yare na Larabci ma babu wani abun da yake, babu wata kalima mai suna al'amta. To saboda haka irin waɗannan ba a gabatar da su ga limanci. Lalle ne limami, daga cikin sharuɗan limami ya zamanto wanda ya iya karatu na Alkur'ani, sannan kuma ya zamanto yana da fikihu, sannan kuma mutum ya zamanto mutum ne wanda yake da lafiyan gaɓɓai, sannan kuma mutum ya zamanto mutum ne kamili cikakke, ba a tuhumansa da shan giya ko neman matan banza ko dai wani abu makamancin haka. Sannan malam ya ce, wa tasihu salatu khalfal mukhalifi. Sallah takan zama halak, wato a bayan wanda ake da saɓanin mazhaba da shi, fil furu'i, wato cikin mazhaba, a kalmaliki khalfa Shafi'i, kaman ba maliki ya yi sallah a bayan ba Shafi'i. Duka wannan dukansu musulmai ne malam. Fahimta ce Allah subhanahu wa ta'ala yakan bayar da ita ga wanda ya ga dama, saboda a saɓanin fahimta baya hanawa a ce ba zan bi wane sallah ba, saboda kai kana bin mazhabar Malikiya, ni ina bin mazhabar Shafi'iyya, a ce ba zan bi ka sallah ba. Wannan abu ne da kwata-kwata ba zai taɓa yiwuwa ba. Dukka mu musulmai ne, sannan kuma duka wato babban burinmu shine ibada da muke yi, Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓe ta a matsayin addini. Wannan shine hadafinmu, ba wai rarraba kan al'umma ba. Don Allah subhanahu wa ta'ala ya hana da a rarraba kan al'umma, har Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, "Wa tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu." Saboda haka, almuslimu akhul muslim, musulmi duk inda yake ɗan uwan musulmi ne. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu da malamanmu wanda suka yi mana hidima. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi. Za mu ajiye karatun a nan, sai kuma lokaci na gaba idan Allah ya nuna mana, sai mu zo mu ɗaura daga inda muka tsaya. Abin da muka faɗa ya yi daidai, Allah ya sa mu yi tarayya cikin lada. Da muka yi kuskure ko tuntuɓe na harshe, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.